Khadija kenan, ƙarya kike yi, ni za ki wayo? Ga dalilin zuwan ki gidana, saboda kin ga na karya asirin da kika yi wannan kishiyar taki. Ta dawo gida yanzu. Shi yasa kika tafi neman yafiya ta saboda ga gaula mara wayo mara hankali. Ƙarya kike, na gano ki.
Kin karya asiri, Umma?
Ƙwarai.
Umma, ki kika karya min asiri ya baiwar Allah nan?
Ba ni zaki nuna ma ke 'yan zara ba ce? Ai na fi ki zaranci.
Umma, tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba na miki shishigi a gidan mijinki. Duk fa abin da kika ma kishiyar ki fa a tafin hannuna yake. Duk wani abin da ke mata ki sani lokacin da take aihuwa, aihuwar ta biyar sai ta wahala har da kanan gane sai kika sa baiwar Allah nan ta aihu. Aihuwar Salma babu irin wahalar da bata yi ba. Na sa miki ido, ban sa miki ido ba. Umma, aihuwa ta kika yi, ba halitta ta kika yi ba. Ki daina min irin wannan abin gaskiya. Haba Umma.
Ni kike wannan tonan sililin? Ina matsayin uwarki, mahaifiyarki da na tsuguna na kawo ki duniya. Khadija! A wanda ake faɗi?
Umma, dakata. Umma, ki ba ƙyale ki ne kika saka kika wahala fa a gidan mijinki ne ma ki ban da wahala a gidan mijina.
Ashe ko za mu zuba ta. Khadija, ni da ke wanda ifasa. Allah ya tsine mai albarka. Umma, ke duk shekarun nan na fani a shirye nake mu da kuka kowaye. Mu zuba tonan asirin juna. Kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa na speaker a yaɗa don mai cin.